85 insha Allah, darasi na 10 cikin wannan littafi mai albarka, Jawami'ul Akhbar. Dan ta'aliki kaɗan da zan yi akan hadisin da ya gabata na man ahabba an yusaba lahu. Duk da an samu hadisin ya zo da lafazin man sarrafa, wanda zai faranta masa, kamar da Bukhari ya fitar a cikin Al'adabul Mufrad. Wasu malamai suna ganin kuma kamar hadisin zai karo da faɗin Allah ta'ala: "Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha." Allah ba zai taɓa jinkirta wata rai ba ajalin ta yazo. Da kuma nan gashi an ce ajalin za a ja shi sakamakon wasu ayyuka na ƙwarai. A nan wasu malamai suka ƙoƙarin su haɗa tsakanin nasoshin guda biyu akan cewa abin da ake nufi da jan rai a nan da ƙara tsayuwar tsayi na rayuwa, ana nufin shi ne sa albarka. Sa albarka, Allah zai sa ma albarka ko da shekarun da za ka yi kaɗan ne, to amma sai sa ka yi abubuwa, ka yi achievement ɗin abubuwan da wanda ya shekaru ƙila masu yawa ba zai iya yin wannan abubuwan ba. Wasu kuma suka ce a'a, magana tana nan a bisa asalinta. Ai shi ajali guda biyu ne: akwai ajali ɗaya a wurin Allah, akwai ajali ɗaya a wurin mu, ko wanda ko wance a wajen mala'iku. Allah ta'ala tun da ya halicce ka ya san shekarun da za ka yi ka ƙare rayuwa. To kuma sai ya ba da wani ajali a wajen mala'iku, sai ya ce wani gashi nan, idan ya aikata abubuwa kaza da kaza a bar shi ya rayu zuwa shekara kaza, idan ya kama aikata abubuwa kaza da kaza kar a bar shi kai shekaru kaza. Amma shi Allah akwai yankakken shekarun da zai yi a wajen, ya san za ka yi ko ba za ka yi ba. Suka ka sai mala'iku su dinga zuba ido, su ma ba san gaibin ka ba, sai sun ga idan ka yi, idan ka dinga ayyuka kaza to amma za ka ɗora ka da wuri, idan ka dinga ayyuka kaza a jinkirta maka. Amma Allah subhanahu wataala shi a wajensa akwai wanda yake mumura, wanda yake kullalle, wanda ya san cewa daga wannan ba za ka riga da wuce ba. Gaskiya wannan ya fi. Wasu kuma suka ce a'a, da ya ka sa maka, to amma shi Allah ai babu dole a wajensa. In ya sa ma misali shekara 70 za ka yi, ka dage wasu ayyuka na ƙwarai, zai iya kai ma shekara 90 ko ɗari ma, kai ƙarni guda. Domin rubutun ina gurin shi, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Saboda haka Allah zai iya gogewa dan ya share ma ko alawul mahfuz a rubuta kaza ne, yanzu ya ce wani na sauya masa ya koma kaza, zai yi, to zai hana? Suka ce Allah ta'ala yana da wannan mashi'a. Kaga kenan muna da kauli guda nawa kenan? Guda uku kenan. الحديث 85، حديثنا 85، دعاء السفر. Addu'a ta tafiya. Idan mutum zai tafiya, bai kamata ko ya kama hanya ya tafiyarsa ba ba tare da ya dan samu guzuri na roƙon Allah ba. Ba lalle sai ya kai wa wasu malamai an mashi addu'a ba. Laifi in ya roƙi wani mutum salihi ya masa addu'a, kamar yadda muka ji halaccin istisqa'i da mutumin da yake raye, mutumin kirki, haka ne ko a cikin nasin da ya wuce. Ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irihi. Manzo Allah ya kasance idan ya daidaita akan raƙumansa, istawa sai ya ce ai ala, ya hau sama, wastaqarra, ya zauna daram, ala ba'iri, akan raƙumansa, kharijan ila safarin, ya fita zuwa tafiya, ma'ana zai bar gari ko zai tafiya, kabbara talatan. In ya gama hawa, kama a ce ka hau motar da zaka tafiya, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ثم قال سيما الله: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي، sarki ya tabbata ga Allah wanda sakhara lana hada, ya hore mana wannan abu hawa, musamman wannan lokacin raƙumi ko doki. Raƙumin nan kowanne da doki ya fi ƙarfin, sun fi ƙarfin mu, amma yau ga Allah ya ba mu iko za mu hau saman su, mu sarrafa su, mu tura su, mu ja su, su tafi da mu. To wannan godewa ce ta Allah. Allah, muna tsarkake ka, muna sake gode ma a bisa wannan babban ni'ima. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu kasance masu wato iyawa ba. Muqrinin shine mudiqin, a ɗaƙa ya iya, ba mu da iko mu iya tursasa su ba da ban kasa a ya Ubangiji. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangiji. Wannan addu'a hatta abin hawa za ka hau, babur, mota, a keke, yanzu ana buƙatar ka wannan addu'a. Da ka hau sai ka ce me? Subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hatta kansa mashin din, ai da akwai ikon Allah da ya sare wasu a ciki. Ta yaya ba da ban Allah ya yarda ba, ta yaya za ka yi shekara ka nawa, ai yaushe kai ƙoƙarin kai fikiran ka haɗa abubuwan, a ce yanzu kowa shi ne nemo kansa abun hawa, a wani sai dai ya mutu ba abun hawa. To amma sai Allah ya sauƙaƙe aka kawo abu ni na cikin taskini na Allah.
Allahumma inna nas'aluka, to idan tafiya ce sosai sai ka ƙara da wannan addu'a. Ya Allah, muna roƙonka fi safarina hada, a cikin tafiyan mu wannan, albirra wat taqwa, muna roƙonka nagarta da jin tsoronka. Ma'ana Allah ka lazance mana. Ka san ita tafiya tana da haɗari. Wani a cikin halin tafiye-tafiyen nan idan bai saba ma wasu ayyuka na fajirci ba, da ya ga yayi nisa tsakanin shi da iyaye da yan uwa, sai ya barke ayyuka kullum na sabo san ransa, ayyuka sosai yake shiga. Da ya dawo kuma sai ya zanto mutum misali sosai, saboda ga iyaye, ga kawunni, ga sarkai. Amma in ya zama da cewa daga shi can sai abu, in ya zama da cewa can ba kowa, to shi kenan kuma sai ya barke aiki. Sai ka roƙa wa kanka Allah, domin in ka batan tabbas akwai da wani haka, akwai abubuwan da suke jan haka, saboda shaitan zai dinga nuna ma me yake hana ka ne, ba kowa nan, ba kaza ba, kuma nan kowa ma haka yake yi. Misali da irin waɗannan sababan za su dinga zuwan maka. To sai ka roƙi Allah albirra wa taqwa, nagarta da kuma jin tsoron sa. Wa min al'amali ma tarda, ya Allah muna roƙonka daga aiki, aikin da kake yarda da shi. Dan ana aikin, amma wani aikin ba Allah ne yake, Allah bai san sa kuma bai yarda da shi ba. Allahumma hawwin alaina safarana hada, ya Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiya ta mu. Wa anna bu'dahu, ya Allah ka ninke mana, ya Allah ka ninke mana nisan ta, ma'ana Allah ka takaita mana tafiyar ta zanto mai a sauƙaƙe. Ya Allah ka taimaka. Ba wai gudun tsoro za ka fara ƙoƙarin Allah ya kawo maka ba, haka ne ko ka fara ƙoƙarin Allah ya kawo maka mai gushi a cikin tafiyar. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Allah kai ne aboki a halin tafiya, wal khalifatu bil ahl, ya Allah kai ne halifa mamayi a cikin iyali. Ma'ana ya Allah na baka kai kula min da iyali na, duk wani abin ki kada ka bari ya faru. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar, ya Allah ina neman tsari da kai daga tsanani na tafiya, shine sai shidda, duk wani tsanani da yake faruwa a tafiya Allah ka dakatar da shi. Wa ka'abatil manzar, da kuma wato ainihin muni na abin gani, ma'ana kada in tafiyan nan in ga wani abu mara kyan gani, ko in dawo gida in ga abu mara kyau. Su ilmin qalab, da mummunar dawowa. Al-munqalab shine almarji kenan, wannan masdari ne na biyu. Allah kada in dawo cikin munin dawowa a ce kaza da kaza ya faru fil mali, a cikin dukiya, fashi, bara, sata da sauransu. Wal ahal, ɓangaren iyali, a ce wani abu cin zarafi da mutunci ya faru. Wal walad, haka su ma ɓangaren ƴaƴan da Allah ka tsare musu. Wa idza raja'a qala hunna, wannan halin tafiya za a faɗa, amma kalla a halin dawowa sun cancanta, shi sai ya ce wa idza raja'a qala hunna. Amma a dawon ne cika wa zada fihinna, sai ya ƙara a ciki ya ce mai aibun, ma'ana ga munan mun dawo, shine aidun kenan. Ta'ibun, ga munan masu tuba ga Allah. Abiduna li rabbina ko abidun, ga munan masu ci gaba da yi Allah ibada. Hamiduna li rabbina, masu gode ma Ubangijinmu. Rawahu Muslim. Wannan addu'a ana son mutum kula da ita. Daga cikin abin da ya kamata matafiya kula da shi shine addu'a ga ɗan uwansa da wanda suka fito raka shi, sannan su ma su yi masa addu'a. Ya ce astaudi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Za su ce masa nastaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatim amalik. Muna ba wa Allah ajiyar addininka da aikinka da kuma ƙarshen aikinka. Na ƙarshen aikinka ma na ƙarshe na mana Allah ya kula maka da shi. In Allah ya kaddara maka rasuwa a zai zama da ka cika akan khatimatu sa'ada. Shi kuma sai ya masa wannan sai ya ce astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u. Ina ba wa Allah ajiyar ku, Allah da kayan ajiya ba sa wata a wajensa. Wannan magana ce mai kyau da ya kamata matafiya na gaya wa iyalinsa, ‘ya'yansa da kuma duka wato ainihin wanda suke da alaƙa da shi, musamman a halin da yake mutu. In ma ba sa jin larabci ko ba sa jin irin wa'annan, sai musu mai a hausance yau ko da Hausa. To Allah ya kula mu da ku, Allah ya kaza da shirin to shikenan, kuma Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye maka addini, Allah ya wato ainihin ba da kyakkyawan wato Allah ya ba da nasara, Allah ya kiyaye da abin da shirin su irin dai abubuwa makamantan wannan. Amma dai ba bai kamata ba musulmi ya rayu a cikin irin wa'annan abubuwan duk bai san su ba. Yana da alaƙa da kayi karatu amma ka ƙi yadda mata gidan ta mutu tana san irin wa'annan abubuwa na addini, ƴaƴanka dai ya kamata ka sanar da su. Idan halin ka tafiye tafiye, to ƴaƴanka duka ɗora su akan wannan.
In zan maka kai mun addu'a, ni ma muku addu'a. Ka gina alkhairi a gidanka. Ai ba ƙyale sai kuma suna jahilai ba. Eh, na sani, ba su sani ba, to dole ko za su sani. Ya kamata sai mu koya musu cewa akwai abubuwa matsayin mu na musulmi, shari'a ta ce mana muna yin kaza, sai mun ƙirƙiri wannan abu. Dole sai mun zauna duk sati ko wata ina rihazan waje ma zan fita, amma sai cikin mukaddar ta zan yi tafiya, sai ka zan yi zuwa addu'a, sai in je ƙofar gida in dawo ta, sai a yi wannan addu'a in ji mai ta ganin ba muna ta wato ainihin muna ta wato ainihin sabunta wannan abu har ya zauna a bakin kowa. Komai zama komai ta hanyar koyo zama yake yi. الحديث السادس والثمانون، حديث 86، الاتباع في المناسك، yin biyayya a cikin ayyuka wato na hajji, ayyuka na ibada. Asalin almanasik aikin hajji, amma duka aikin ibada ya shiga, ma'ana duk wani aiki da za ka yi na ibada jami'in mansak. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khudhu anni manasikakum, ku riki ayyukan hajjin ku daga gare ni, ma'ana ku kwafa, ku riki samfur ɗin aikin ku daga gare ni. Kaga ittiba'i kenan. A ƙarshen hadisin wani lafazin yake cewa la'alli la alqakum ba'da ami hada, ta yi daga wannan shekara ba za mu sake haɗuwa da ku ba. Kuma haka ne faru, don Annabi sallallahu ya faɗi wannan a cikin watan Dhulhijja, kuma ya rasu a watan Rabiul Awwal. Kaga watanni bai fi uku ba, Muharram, Safar, Rabiul Awwal. To ana son biyayya kamar yadda yake sallu kama ra'aytumuni usalli, da kuma faɗin sa mana ala bi amrina hada ma laysa minhu, da kuma yadda yake ta iyyakum yani iyyakum wa muhdathatil umur, wa kuma alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, haka wanda yake ta wa iyyakum muhdathatil umur. رواه أحمد ومسلم والنسائي. على حديث السابع والثمانون، حديث 87، ثواب سورة الإخلاص، لا دا da sakamako da ke cikin suratul Ikhlas, ita ce kul huwallahu ahad. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ga Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad inna ta'dilu thuluth alquran, tana daidai da ɗaya bisa uku na Qur'ani. Qur'ani idan ka raba shi uku, to idan ka karanta qul huwallahu ahad ta ɗauke maka mai kaso ɗaya na cikin wannan alqur'ani mai girma. Izu 20 kenan, izu 20 ƙwarai. Sai dai ba daidai ba ta fuska abin da shafi lafuza. Yanzu wanda ya karanta izufi 20 wanda a cikin sa haɗa qul huwallahu ahad, kaga ai ba za ka haɗa shi kuma da wanda ya karanta iya qul huwallahu ahad ba. Isa akwai lada a dunkule na wanda ya karanta izu 20, to wanda ya karanta qul huwallahu ahad zai iya daidai da wannan. Amma kuma idan an yi harafi bayan harafi, harafi bayan harafi za a lissafa mutum, shi kuma ya wani wannan izban zai zamto ya mai ya ɗara insha Allah ta'ala.
Akan kalla wannan ai ba ku kwanto akan ingancin shi.
Na
Wannan ba ku kwanto akan ingancin sa.
hadisin Muslim hadisi ne ingantacce ƙwarai da gaske. Wani na ƙara buga mana wato misalin inganci, a misalin wato ainihin darajar ita wannan sura, saboda abin da ta kunsa na ikhlasi. Ikhlasi a nan tauhidi kenan, dan ba sura wadda take ta bayyana su tauhidin Allah a taƙaice kuma a dunkule kamar wannan sura qul huwallahu ahad. Akwai wanda ya samu aljanna ma saboda najin san karanta ta. Wani sahabi duk sanda ya sallah sai ya rubuta karatun sallarsa da qul huwallahu ahad. Har aka kai karasa wurin manzon Allah cewa duk sanda ya sallah sai ya karanta qul huwallahu ahad. Me ya faru? A ƙarshe sai manzon Allah ya ce musu, Allah ya ce san yau da annabi ya tambaye shi ita me yasa kake wannan? Sai yake cewa ya manzon Allah, ina son ta wannan sura, ina son ta. Sai ce to buka iyaha adkhalaka aljanna, san da kake mata ya zama ya sabuwa maka shiga gidan aljanna. Ma'ana nan take sai wahayi ya zo manzo Allah cewa Allah ya ce a mishi albishir, Allah ya sa shi a gidan aljanna saboda son qul huwallahu ahad. Li ayati li anna sifatu Rahman. Shi yasa aka shar'anta mana mafi yawancin nafilolin mu zanto kuliya da kuma qul huwallahu ahad. In za a kwanta bacci ka karanta ta, saboda ita din wato lazumta shi tauhidi, kuliya kuma barranta daga ne shirka. على حديث الثامن والثمانون، حديث 88، حسن التصرف، kyautata wato tasarrufi. In an ce tasarrufi shine jujjuya abubuwa, Tadbir kenan, planning, fil mali, a cikin dukiya, wal ilmi, da kuma ilimi. Idan Allah ya baka dukiya, ka dinga kyautata yadda zaka riƙa sarrafa ta. In Allah ya baka ilimi, shi ma ka kyautata yadda zaka sarrafa shi. Ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnatayn, babu hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Hasada da ake nufi a nan gurin shine fata ka zama mai irin wannan sifa, ba ana nufin hasada ma'ana da ta asali ba. Hasada ta asali shine tamanni zawali ni'matil ghayr, ka dinga burin gushewar wata ni'ima da Allah ya wani. Burin gushewar wata ni'ima da Allah ya wani, to wannan haramun ne a musulunci. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Sannan annabi ce iyyakum wal hasad fa inna al hasad ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hatab. Ka shaidun ku da hasada, domin cewa hasada tana cin kyawawan ayyuka. Yanzu da mutum zai yi kyakkyawan aiki ya zai hasada, yana hasada na ta ƙona wannan aikin. Ita ake cewa gobara, gobara ta ɓoye kenan. Duk wanda kuma ya kunna ta, babu wani ɗan kwana-kwana da zai kashe masa wannan gobara sai shi, sai ya daina ta. Duk mai hasada in bai daina ba, ran alƙiyama zai tashi wato zero na lada ga baki da kaf ayyukan alkhairi ya cinye ta hanyar wannan hasada. Duk wanda Allah ya wata falala, kai masa burin Allah ya wanzar mata ita, kuma Allah ne kai kuma ya baka. Sannan akwai nuna nawa, akwai rashin ladabi da yawa kamar da Ibn Qayyim ya faɗa a ƙarƙashin hasada. Akwai raina Allah a ciki, akwai kuma rigima da Allah, sannan kuma ga kiyayya ga ɗan uwanka musulmi ko mu'mini bisa wani abu da Allah ya masa. Ka raina Allah saboda kana ganin cewa Allah bai ma da ni'ima mai yawa har ya ɗauka ya ba wa wani, shi yasa tun da ya ba wa wani kai ba zai iya baka ba. Kana tunanin ya ƙare kenan na gurin Allah da ya ba wa wani. Shi wani abin da Allah ya ba wani akwai irin sa miliyoyi miliyoyi wanda suna nan, duk wanda zai ɗauka ba zai tafi da abin da ke gurin Allah. To kai kuma sai ka muna wa Allah, ka raina Allah, ka raina ni'imar suke ganin cewa ya kwashe ya tattare ya ba wani, kai ya hana ka. Kuma kana so ka hana Allah a cikin wannan, kana so ka hana Allah ya tasarrufi bisa yadda ya ga dama. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi kowa sanin ina ya kamata ya ajiye manzancinsa, ina ya kamata ya ajiye rahamarsa, ba wanda ya isa ya tsara masa. Inna Allah sani'u ma sha'a. Allah yana aikata abin da ya ga dama, la mukriha lahu. Babu wanda yake tilasta masa, haka annabi faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So abubuwan aka Allah hadisin da muka baro na qul huwallahu. Kamar me ingancin magana da wasu ke cewa yana daga cikin ma'anar wannan sulusul Qur'an ɗin, cewa Qur'ani yana ƙunshe da ayoyi da surori da suke magana akan ikhlasi.
Qur'ani?
Qur'ani yana ɗauke da ayoyi da surori da suke magana akan ikhlasi, tauhidi kenan.
Na'am. Na'am.
Kashi na biyu kuma wani ɓangaren na Qur'ani tarihi ne, kissoshi ne na annaba.
Na'am.
Kashi na uku kuma su ne ahkam, haramci da halalci.
Na'am.
Sai suka ce yana daga cikin ma'anar wannan huwallahu sulusul Qur'ani cewa tana magana ne akan wannan ɗaya bisa uku na tauhidi da ikhlasi, kamar yadda kace ba ayar da aka dunkule tauhidi kamar ta.
Sulusul Qur'an, na'am. Na'am. Eh, kamar sa, na'am.
To kamar me malam ingancin wannan magana?
Ai wannan yana cikin taujihat. Ai maganganun da aka yi a nan sun kai ma 10 akan tauhidin wannan.
Na'am.
Wurin dai a ka'ida ne ana so na farko, ko da ma ba a majal na karatun daura ba, a majal na ilimi, idan an yi maganganu akan matsala, in dai ba dama akan matsala ko za a tattauna ba, to sai ka ɗebo wanda suka fi kusa da daidai, ko suka fi yawan mabiya, ko suka fi yawan mai wato ainihin ƙwari da rinjaye, ko sai ka gabatar da su. Wani na cikin babu taujihat kenan. Ta yaya ƙul huwallahu ta zama ita ce, ta yaya ta zama tana daidai da sulusun Qur'ani, ta wace fuska? To shine malamai suka tsindima, ko ta fuska kaza ko ta fuska kaza. Kaga duk wa'annan ihtimalat ne suka faɗa, ai ba nasi ba ne bai faɗa. Ba nasi ba ne faɗa cewa Qur'ani ya ƙunshi kaza da kaza da kaza da sauransu. A'a, ijtihadi ne, ba nasi ba ne ba. Da Allah ya zama haka, da Allah kuma ya zama ba haka ba ne ba. Shi yasa kurin Qur'ani, abin da manzo Allah ya faɗa sulusul Qur'ani.
Na'am.
Shine zahirin kenan, sulusul Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani. To amma dole za mu yi aiki da kuma tsari da hankali, da kuma kada mu ci karo da nassi.
Cewa duk wanda ya karanta Qur'ani ya biyo lafazan kuma ya kaza ya kaza ya karanta har Qur'anin har qul huwallahu ahad din, kuma a ce wanda ya karanta qul huwallahu ahad ɗaya ya kuma mai ya ɗara wannan wai ne da shi, za mu ga abin ma ya ci karo da hankali. Yawwa, to kaga sai zanto ma an aje Qur'anin, ba haka ake nufi ba. Sulusun Qur'ani sosai, amma sai mu ce me kenan? Wata baiwa ce, wani lada ne na musamman da Allah zai ba wa wanda ya karanta qul huwallahu ahad ɗaya bisa uku na Qur'ani. Amma wanda ya karanta kuma da lafazan, Allah zai keɓance shi da wani lada ne na musamman bisa wannan ka'ida ta man qara'a harfan min kitabillah falahu biha hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Wannan ka'ida tana nan dan ka arusa ta ganin domin nasi ne.
Na'am. Allah ya saka da
Masha Allah, amin. La hasada, babu hasada, ma'ana ba inda hasada take halatta. Nan hasada ma'ana suka ce gibba ake nufi, gibba. Hafiz Ibn Ahmad al-Hakami ya kawo a cikin al-Manzumatul Mimiyya yake cewa walaysa gibbatun illa fitnatayn humal ihsanu fil mali aw fil ilmi wal hukmi. Babu inda ya halatta a yi gibba, ma'ana a yi buri a hasadar ka zama kamar mai irin wannan sifa, sai guri biyu. Wuri na farko, mutumin da Allah ya ba dukiya yake ciye da dukiyar nan inda ya kamata, ya raba, ya bayar, ya taimaka. To kai ma kai burin Allah ya ba kuɗi irin na wane, Alhaji wane, yadda yake taimaka ka. Kai ba kowane da kuɗi za ka yi burin Allah ya zama da kai irin sa ba. A'a, wanda yake mai wato ainihin mai aikin alkhairi, mai ciye da dukiya ta alkhairi. Sannan sai wanda Allah ya ba ilimi, yake ilmantar da mutane ilimin nan nasa dare da rana. To irin wa'annan duk duniya kar kai burin ka zama kamar kowa in ba wannan ba. Kamar yadda zuwa Bani Isra'il, wata mata tana da riƙe da ɗanta, idan wani ya zo wucewa sai ta ce, "Allah, ɗana ka mai da shi kamar haka." Yaron yana shan mama, sai ya cika maman, sai ya ce, "A'a Allah, ka mai da ni kamar wani." In ta wani ya wuce akan doki da ƙarfa, sai ya ce, "Allah, ka sa ɗana ya zama kamar haka." Sai ya ce, "A'a Allah, ka mai da ni kamar wani." In wani ya wuce kamar kaza, sai ya ce, "Allah, ka mai da ɗana kamar wannan." Sai ya ce, "A'a ya Allah, kada ka mai da ni kamar wani." Har sai da aka zo kan wani mutum da iya salihi, sannan wato ainihin yaron ya magana. Yana cikin dai yaran da suke magana suna ƙanana, yau ba aka kawo su a cikin ƙarshen a cikin Riyadus Salihin ko cikin yaran da suke suna ƙanana suka yi magana a zanin goyo. La hasada illa fi isnataini, babu hasada sai a cikin abu guda biyu. Yanzu mun gane ma'anar hasada, ba wancan ba ta an yasu dunan nasa ala ma atahu Allah. Rajulun, mutum na farko shine atahu Allah, Allah ya bashi malan, dukiya, fasallatahu, sai Allah ya dora shi ala halakati, ai ala ihlaki, a bisa hallakarwa. A nan infaq ake nufi, sai aka faɗe ta da mai hallakarwa saboda bi jami'i illati na fadiha za su tafi nan, amma shi mai ciyarwa ai Allah dama da shi zai yi. Amma an mutum Allah ya dora shi akan hallakar da wannan dukiya fil haqqi, akan a cikin hanya ta gaskiya. Duk inda yake bayarwa gurin da Allah ya yarda, ya taimaka wa inda Allah ya yarda, ya ba wa inda Allah ya yarda, ya siya, ya yi duk abin da Allah yake so. To irin wannan mai kuɗin, kai burin Allah ya sa ka zama mai kuɗi in dai irinsa za ka zama. Wa rajulun, da kuma mutumin da atahu Allahu hikma, Allah ya bashi hikima, ilimi kenan, wa huwa yaqdi biha, shi yana yin hukunci da wannan hikima, ma'ana yana mutane hukunci da ita, ilimin kenan ko, inda da shi ake hukunci. Wa yu'allimu, kuma yana ilmantar da mutane wannan hikima. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma, muttafaqun alayh. Al-hadithu at-tasi wa thamanun, hadisi na 89, jami'u du'a'i, dunkulalliyar addu'a ko addu'a mai tattarewa ko matattariyar addu'a ko tattararriyar addu'a. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, ya kasance yana yin addu'a, fa yaqulu, sai yana cewa, Allahumma, ya Allah, inni as'aluka al-huda, hakika ni ina roƙonka shari'a, wattuqa, da jin tsoronka, wal afafa, da kamewa, wal gina, da kuma wadata. Ma'ana irin hadisin da muka karanta, inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya, haka ne ko? Daga hadisin wane ne? Inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya an-naqiyya al-khafiyya. Wa muka kawo kes din akan sa, adadin sa Umar. Ana cikin kes, ina gonar sai zo ki shi ya bar mutane suna cikin kaza kaza. Mu ga wannan kaza.
Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas, ƙwarai da gaske. Ya Allah, ina roƙonka shiriya. Shiriya shine ka san sanin daidai, ilimi ina ciki. Wallazi arsala rasulahu bil huda. To ka san kuma shiriyar, sannan mai addu'a shi kuma aiki da shiriyar kenan. Wala amantu billahi kenan sun mastaqim. Wala afa, sai kuma kamewa. Wal gina, wadatuwa, shine wanda makaranta a baya. Allah ya baka kafafi na arziki ya ishe ka, kuma sannan mai ya wadatar da kai da shi. Kullum ka dinga jin kanka mai arziki ne, ta yadda ba wani mai arziki da zai gifta ka manta da arzikinka, ta yadda ba za ka wani mai arziki ba ka raina arzikinka. Kullum ka dinga jin wadatuwa, ka dinga jin Allah ya yi maka, ya yi maka, ya baka, ya baka. Ko da ka sani baka fi kowa ba, amma kai ma ka san cewa lallai Allah ya yi maka kuma ka fi waɗansu, ko da waɗansu sun fi kuma dama haka Allah ya tsara maka. Rawahu Muslim. الحديث التسعون، حديث 90، طريق البعد عن النار، hanyar nisa daga wuta. Ta ya ake nisa wa wuta? Ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa man zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Duk wanda yake son a nisanta shi, shine zahazahtu shay'a aba'atuhu, na nisanta shi. Duk wanda yake so a nisanta shi da wuta, wa yudkhala, a gyara nan ba wa yadkhul yuci dan wa yudkhal ba wa yadkhul wa yudkhala aljannata, a shigar da shi aljanna. Domin shiga aljanna ba wa kullum kama ba za ka ga shiga ba, har tiket neman aljanna za mu je ya tabbata a lahira. Tiket, duk wanda zai shiga aljanna ma akwai tiket ɗinsa, sai an baka tiket ɗin da an ganka ba shi ba, ba za ka shiga ba. Hadisi sahihi. Falta'atihi maniyatuhu, na gyara ba mi bace ma, falta'atihi ma maniyatuhu, mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billah. Shi sa duk sabon da za ka yi, kar ka yi da kai shirka. Duk sabon da za ka yi, asalin musulunci kenan to yana tare da kai. Kar ka yi da aƙida ta jirkice maka, kada ka yadda a gallabe ka a aƙida. Duk irin matsalar da za ka samu tsakanin ka da Ubangiji subhanahu wataala, kada wannan matsalar ta kasance ta zanto matsala ce ta aƙida, domin za ta rusa maka duniya da lahira. Wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, alhali yana imani da Allah da ranar lahira. Sannan wal ya'ti ila nasi, ya je wa mutane, alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, da irin abun da yake so mutane su zo masa da shi. Ma'ana ka dinga aikata wa mutane, ka dinga mutane mu'amalar irin mu'amalar da kai ba kake so a yi maka. Kaka dinga gaya mutane kalmomi marasa albarka, kai kuma idan an faɗa maka ji haushi. Kada ka dinga gaya mutane abubuwa marasa daɗi, marasa kyau, kai kuma idan an maka ba za ka ji daɗi ba. Wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, da irin abin da yake so shi ma a zo masa da shi. Rawahu Muslim. Kaga kenan hanyar nisa da wuta shine mai kenan imani. Duk wanda yake so shiga aljanna ya sami imani mai kyau. Man kana akhira kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. الحديث 91، ما يحبه الله لنا ويكرهه. Abinda Allah yake son sa da abin da Allah yake son sa a gare mu da kuma abin da yake kin sa. Akwai wani sifofi da Allah yake kin kada mu kuskura muna sifantuwa da su, mu kiyaye su, mu bar su idan mun san cewa ba su da kyau. Akwai kuma 'yan sifofi suna da kyau, wato ainihin mu kula da su. Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalathan, hakika Allah yana yarda muku abubuwa guda uku. Ma'ana Allah ya yarda ku kula da abu guda uku, ku so ko ku sifanta da abubuwa guda uku. Amma wa yakrahu lakum thalathan, yana ƙi muku abubuwa guda uku. Fa yarda lakum an ta'buduhu, Allah yana yarda, ya yarda ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'an, kada wato ainihin ku tara shi da wani abu. Kenan shirka, ko da Allah ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, Wannan umarni ne na barazana, ba wai dan Allah ya ba mu ko ce mai ba mai shirka ba ne ba. Tunda ya ce wala ya abin da ake nufi da yadda nan ba shine umarni. Allah ya muku umarni da ku yi ruku bi hablillah, da igiyan Allah, jami'an, dukan ku, kowa ya zama Qur'ani, ya zama addini ya riƙa ya kankamewa. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuntum ummatan a kuntum ala kana nasu ummatan wahida. Sannan kuma da inda ke cewa wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Wa yakrahu lakum, sannan Allah yana ƙi muku. Wayannan su ne bin nisba lima yarda Allah lana. Wa amma bin nisba lima yakrahu Allah lana fa hiya kal ati: qila wa qal, an ce ya ce. Me kenan? Jita jita shine ya da maganganun da ba su tabbata ba. Kurin kin ji an ce kaza ko kaji an ce kaza, ka yaɗa, ko kaga an yi posting ɗin wani abu da babu tabbas akan sa, kai ma ka ci gaba da yaɗawa. Su da kaga a wani gurin ko a kaza kaza an turo, shine qila wa qal. Shine wal murjifuna fil madina, da masu yaɗa kwarmato a cikin birni. Wal la in lam yantahi munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, illa qalila. Sai ta kuma mal'unin aw ina aina ma su irjabi na jawo bawa tsinuwa Allah madaukakin sarki. Da abin da baka da tabbata ka gane shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa kathratu su'al, da kuma yawaita tambaya. Mutum ya dinga yawan tambaya akan me amma la ya'nihi kenan, game da abin da baya shafe shi ba, bai da alkhairi ko amfani a cikinsa. Wa ida'atul mal, da lalatar da dukiya. Mutum ya dinga baragaza, abin ɗari zai ishe shi amma sai ya siyo 1000, na 900 na sai dai tafi a banza a wofi. Ga wasu mabukata a kusa da shi, a dama da shi, da kaza da kaza. To wannan hasara ce ba karama ba, ida'atul mal a tsakaita. Rawahu Muslim. Ala hadithu thani wa tis'un, hadisi na 92, wujubu nafaqatil auladi ala al-abi, wajibcin ciyarwar 'ya'ya akan uba. Idan uba yana da wadata, to dole ne ya ciyar da mai, ya ciyar da 'ya'yansa. Nan alal abi sai mu kalli mai alqadir alghani. Idan mahaifinka yana da wadata, dole ya ciyar da kai, amma da sharaɗin ba idan baka balaga ba, namiji ne. In mace ce ke ba a yi miki aure ba, ana auren da mace, to wajibcin ciyarwa a gare ta ya faɗi. Ta aiko da gidansu a bata kaza ko ya mata kaza, wannan sai dai ya mata a babin isani ko sadaka. Kai ma idan ka balaga ko ba auren da kai ba, to da abincin da ake baka na rana da na yamma da na shauransu sadaka ce. In ka ga in aka dama kada sai a ce yara sun cinye, ko a ce 'ya'yan gidan sun cinye. Ni ba ɗan gidan ne ko ba ɗan gidan ba ne ba, to gashi nan ba a sani ba, amma dai ba shakka 'ya'yan gidan sun cinye wannan abinci. Kai an san da ne ka da ka balaga, to ka nemi kanka, ka kama kanka. Sai dai wanda ya balaga amma bai da lafiya, to kai ne a ƙarshen mahaifin shi, rashin lafiya ta hankali ko rashin lafiya ta mai ta jiki gaba ki ta bashi dama ta san hale masa ya nema, to wannan za a ci gaba da mu'amalar ta tamkar mai ƙaramin yaro a gida. Yawwa, ka kamar mutum da ya taso, Allah ya sikila haka, ko kuma ya tashi wato kamar yana da taɓuwar hankali, kamar irin wannan wanda ake cewa ya sha ruwan naƙuda haka, za mu tashi kansa kamar haka, amma kan nan kamar a soki haka. A ya ake cewa wajen mai sokakken kai shine mutum da zaka kansa ba daɗi sosai ba. Allah ya sauka. An Aisha radiyallahu anha qalat, Nana Aisha tace dakhalat Hindu bint Utba. Hindu yar Utba ta shiga. Wace ce Hindu yar Utba? Imra'atu Abi Sufyan, matar Abi Sufyan, ala Rasulillah, ta shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, sai tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Aba Sufyan, haqiqa Abu Sufyan, rajulun shahihun, mutum ne wanda yake marowaci. Marowaci shine aka ce bakhilun, marowaci, harisun, sannan kuma mai kwaɗayi akan dukiyarsa, ba a cin kuɗinsa, shine haris, mutumin da yake ba a cin kuɗinsa. Yawa, dan ƙone sosai, baya taruwa yadda ya kamata. La yu'tini minan nafaqati, baya bani daga ciyarwa ma yakfini, abinda zai ishe ni. Ya san fa in ta ci Ita mace in ka kiwata ta, to waye zai fara amfana kiwon? Kai ne. Sannan waye zai ƙara amfana? 'Ya'yanka ne. 'Ya'yan ma aka kiwata su, waye zai amfana? Kai din ne. To amma sai ga wani hatta iyalin nasa da 'ya'yan, wato ina musu ruwa, ina musu mugunta. Wani ma bai ma tsaya ga iyalin ba, har kansa, har kansa yana wa kansa mugunta. Ga dukiyar sai da tara ta ana kallon juna da ita. Eh, wato a cikin eh ni da wannan kaga ba a san haka. In ba za ka ci su ka ba su ci, in kuma ba haka ba za su taima sata, za su taima sata a cikin gidan nan. Matan gidan su zama barayi, ƴaƴan su zama barayi, kuma waye sababi? Wallahi kai ne. Daga ƙarshe kuma su wallahi su shaƙe ka. Kamar yadda wani ke da aka ce wai sun yi suna jiran wasu kuɗaɗe ya ƙi yadda mai gidan da ya ƙi rasuwa. Yana yin wata rashin lafiya, suka sa aka maka masa wata allura ta sa ya kwana 2 yana bacci, suka yi operation a cikin gidan nan. Da ya farka ya ga abubuwa, akwai ɗakuna a gidan ba wanda yake shiga wannan ɗakuna, ya ga duk an buɗe an shiga an yi abubuwa. An ce daga ƙarshe ya koma ya ƙara yi. Daga nan shi ne ya wuce, ma'ana koma ya daga inda ya fito ba da ba ya tafi ba su ba da wallahi sai sake komawa kan ya ɗauki. Kuskure ne iyaye da suke matsa 'ya'ya har sai 'ya'yan sun zama mai gidan marasa imani a kansu. Ka mu'amalanci 'ya'yanka mu'amala mai kyau. Menene akan dukiyar? Dukiyar da ka mutu masu ne magadanta? Ku shigo su yi tarayya a cikin, koya masa ma yadda ake cin dukiyar, ka koya masa yadda ya kamata a yi komai da shauransu. Wanda zai almubazzaranci tun da nan ka sai tashi ka nuna masa ga yadda ake yi shi ne, amma ka takure su, wallahi kuɗin nan in kun ci wannan kuɗin to sai dai babu raina. To duk wanda ya fahimci haka kuma ya ga yadda abokanansa da jama'a suke wadaƙa, kuma ya ga ina akwai yiwuwar ma zai iya mutuwa kafin kai ka mutu, alaji ya ka fi shi lafiya, ka fi shi kaza, dole ne ma barazana a cikin rayuwarka. Dole su zuba maka abubuwa su kashe ka. Ka ba kowa dama ya sarara gwargwadon iko, sai ka nuna masa yadda ake rayuwa.
Wasu ma mai gadi suke kiran mahaifin nasu.
Na?
Wasu ma mai gadi suke kiran mahaifin nasu.
Mai gadi suke kiransa. To kaga to duk mai jawo irin wannan ya kasa ya tsare, ya kasa ya tsare. An yi an yi matsa ya ƙi matsa. To kaga ko kai wasa ko za su manna ma allura sosai kafin ya dawo an gama operation. Operation kwana 2 kenan, ko kuma operation sharar gida ko sharar ɗakuna. Illa ba ya cewa take cewa mijinta baya ba ta abin da yake isar ta, wa yakfi baniya, kuma baya bani abin da yake isar mai ‘ya'yana. Amma mafi yawanci wanda Allah yake ibtila'an sa kan dukiya ai da ruwa a ciki. Hatta wato ainihin annoba ko kuma asara da kaza tana iya faruwa lokacin da rashin sadaka. Shi sa duk wanda zaka ga annoba tana faɗa dukiyar sa, Allah ya ce mashi da cikin abin da ake ga mashi yawan mai ihsani, yawan sadaka, ya dinga fitar da dukiya Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fi, ku ce daga abin da Allah ya sa ku mamaya. Duk wanda ya kuɗi a nan sa ba nasu ba ne ba, ba shi aka yi isar, shine mustaqlifina fi. Da abin da aka baka ilimi, dukiya, alfarma, girma, an baka ne kai isar, kai infaki yawwa, an baka wasu dama a ɗauki mutane aiki, ka zama sila, kowa ya zo, kowa ya zo ya rayuwa. Kar ka riƙe, duk ran da Allah ya hararo kanka kai za a kawar. Duk sanda ba asullah ya zo maka, to za ka yi mamaki yadda Allah zai tattake ka a cikin wannan ni'ima, ya tsaraita ka, ya dada kai baya ga baki ɗaya. Irin abin da ya faru wa wannan mutane guda uku a banu Isra'ila, suna talakawa, Allah ya mai da su masu arziki, Allah ya riƙa turo musu wayan suna jarraba su da su. Da Allah ya taimaka min da kaza, da ka kasa cin jarrabawa shi kenan ka faɗi. Sai take cewa illa ma akhadtu, sai abin da na ɗaukan masa min mali daga cikin dukiyarsa da gairi ilimi. In ne masa sata to shine na haɗa, to shine ce ba ne zai fita. Fa hal alayya fi dhalika min junahin, to ina da laifi a cikin wannan aikin? Fa qala rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, khudhi min malihi, ki ɗauka ɗin daga cikin dukiyar tasa, amma bil ma'ruf, da abin da yake sananne a shari'a. Ki ɗauki min khudhi, asali khudhi ma ya ki ɗauki abin da zai ishe ki, wa yakfi bani ki, ishe ƴaƴanki, amma bil ma'ruf, cikin abin da yake sananne min malihi. Ma'ana kar ki ɗauki idan 1000 ce za ta ishe ku, kar ki ɗauki dubu nawa, 2000 ko 1500, duk abin da ke sani a urfan shine zai ishe ki abinci da kaza, to ki ɗauka, saboda a zaman sa kuke. Inda ba zai iya ba sai ya sarrafa ki muke tafi wani gurin, sai ki ga Allah ya haɗa ki da wanda zaki zai ɗauki wannan nauyin. To kai kuma ka tsare ta, ka hana ta abinci, ka hana ta kaza, ya halatta a maka operation a biyu kuɗi gurin.
Daidai ne kenan. Wannan bai yake nuna mana ashe uba ya ciyar da 'ya'yansa farilla ne, farilla ne. Dan ba da ba farilla bane, annabi ba zai ci a mishi sata a haɗa a ciyar da 'ya'yan ba. Kenan dole ne. Wannan hadisi ya nuna mace za ta iya dinga sibaran na bai wa mijinta, amma yaushe? Lokacin da yake ya hana ta ba ta haƙƙin ta ɗauke, za ta dinga ɗan ɗiban kaɗan daga cikin ma'ajiyarsa. In ko za ta yi haƙurin, to ta yi haƙurin ya yi, in tana tsoron kada haka ya fi mata da matsala. Amma a duk shari'ar aure, duk sanda namiji ya gaza game da ciyarwa, to ya halatta mace ta kai ƙararsa. Kuma duk namijin da ya kasa ciyar da iyali da iko, aure ake raba. Wannan shi ne kansa. Na'am. متفق عليه. الحديث الثالث والتسعون، حديثنا 93، النهي عن القضاء، hani gabarin yin alƙalanci ko hukunci, waqtal ghadabi, a lokacin fushi. Idan kana fusace a gida an bata ma ko wani al'amari ya bata maka, to ka kiyaye hawa kan kujerar mulki ko kujerar alƙalanci ka hukunci har sai ka huce. An Abi Bakr radiyallahu anhu, daga Abi Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahkum ahadun bayna ithnayn, kada wani mutum ya hukunci tsakanin mutane biyu wa huwa ghadban, alhalin yana cikin fushi. Irin da sai da annabi ko mutumin nan ko la taghdab ɗin nan, saboda fushi yana bayar da athar sayyi'a. Al-hadith ar-rabi wa tis'un, annahu an al-israfi wal kibri, hani gabanin yin barna, shine almubazzaranci kenan a cikin dukiya da kuma girman kai. Girman kai magana ta gabata a kan shi, saboda dai hadisin ya haɗo da kibir ne da kuma israfin, shi sai sake maimaita shi. An Amr ibn Shu'aib, daga Amr ibn Shu'aib, an abi an jaddihi, daga babansa daga kakansa, daga babansa Shu'aib, haka ne ko kakansa kuma an ce sunansa Muhammad. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul, ka ci, wa sharab, ka sha, walbas, ka ɗaura tufafi, wata sadaka, kai sadaka, amma fi gairi sarafin, ba a cikin barna ba, wala makhilatin, ko takama ko kuma girman kai. Ma'ana ka ci abinci duk tsadarsa, ka sha abin sha duk tsadarsa, walbas, ka ɗaura tufafi duk tsadarsa, wata sadaka, kai sadaka da dukiya duk yawanta, amma fi gairi sarafin, ka a ce kayi abin da duk wanda ya kalla zai ce kayi ne, kayi israfi, kai barna. Wanda yake da wadatar zai sadaka da dubu yayi, wanda yake da 100 yayi, wanda yake da damar da zai sa tufafi na 100,000 kaza, in dai ba dan takama ba, babu laifi ya kayansa. Wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, amma kada ku yi israfi, Allah baya son masu barna. Wala tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ولا تمشي في الأرض مرحا، شيني ولا مكيلة كنا باب تاكما. إياك وإسبال الإزار فإنها فإنه من المخيلة ولا يحبها الله ولا يحبها الله. Ka shaidinka da wato ainihin take kwarjalle, jan tufafi, dan hakan yana cikin takama da isa. Allah kuma baya son takama, baya son isa. Wala tamshi fil ardi wa innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Duk irin takamaka baka isa ka dara kasa ba saboda nauyi, sannan baka isa ka kawo dutse a girma ba saboda cika da kumburi da kunkaso. Ko da zaka dinga cika kana isa kana wato ainihin gawurta da girma da kumburi, to baka isa ka kamo dutse ba. To ka ko dan haka ne kai me farkon ka mani, ƙarshen ka kuma dutsa, me za ka tsaya kana za ka yi takama? Na'am.
Wannan ya dogara da yanayin samun mutum, sai ka ga wani yana da kaya set 200, yana da huluna guda 50.
Na'am.
Takalma da yawa. To irin wannan za a dubi samun sa ne a ce shi bai almubazzaranci ba ko kuwa?
Malam ya ce wai wannan zai shiga misali zai tattaro har wanda yake kamar a ce na da kaya set 200, takalma kala kaza, huluna kaza. A'a, abinda za a kalla har idan dai duk wa'annan ta hanya ce ta halaliya, halak ɗinsa ne malak, kuma ya zama da cewa ɗin sai ya guje wa siffar mai makila, takama. In har tufafin zai zama cewa ɗin yana yi saboda isa, saboda kece raini, to annabi ya faɗa cewa duk wanda yake sa tufafi ko yake ta shiga ta kece raini, ta takama, To za a sa masa tufafin ƙasƙanci ranar alkiyama, sannan kuma a kunna masa wuta a cikin wuta. Shi kuma tufafin shuhura kenan ake kiransa tufafin shuhura. Tufafin shuhura yana iya zama tufafin shuhura saboda tsadarsa ko kuma saboda mai arharsa. Mutum ya dinga sa wata tufafi mara kyau saboda dan ya ja suna, wato ainihin ya dinga jan hankalin mutane, shi duniya ma ba ta dame shi ko kaza, ko kuma ya dinga sa mai tsadar saboda ya ja hankalin mutane. To wannan shine shura. A yana sa mai tsada ko ba ruwansa, kurin ne idan mai kyau ne ya bi masa kyau, yana jin daɗin su shikenan. Ba wai dai ka zanto cewa mai yana so ya gagari mutane ko kuma ya sa abin da kowa ya kasa sawa ko ya kaza kaza da sauransu. Wannan babu laifi. Na kama ita ce abin kiyaya. Sannan kuma ana so ya dinga sirkawa, dan in ba ka in dai ya jima yana ɓangare ɗaya, to dole wannan abu zai dinga zo masa cewa baya yi, har ma masu zuga suna zuga shi, shi baya sa kaza in ba kaza ba ne, ko baya kaza in ba kaza ba ne. To sai dinga sirkawa, sai dinga sirkawa saboda ya kauce wa wannan ya shiga ya dinga kama riya masa haka, ko shedanin mutane su dinga faɗa masa haka, kuma ya tasirantu yana karɓa ko to sun ruso shi a gaban Allah ya rushe. الحديث الخامس والتسعون، حديثنا 95، بشرى المؤمن، بشارة المؤمن، بشارة المؤمن wato albishir ɗin mumini. Ana Abi Dharr radiyallahu anhu qala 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 qila ya Rasulullah. Abu Dharr ya ce an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ara'aita ar-rajul, ka ba da labarin ya manzon Allah, ka ba mu labarin mutumin da ya amalu al'amala, yake aikata aiki, min alkhairi, aikin na alkhairi ne, wa yahmaduhu annasu alaihi, ka ɗauko can ƙarshen, wa yahmaduhu annasu alaihi, sai mutane suke yaban sa akan aikin. Shi ba shi ya faɗa ba, zai aikin sa, amma sai mutane su dinga yaban aikin, idan ka samu mahmada, yabo. Aw yuhibbuhum, sai ka ƙara kaddarawa, wato ko dai wa yahmaduhu annasu alaihi, kuma me wa yuhibbu annasu alaihi, ko mutane su dinga ƙaunarsa saboda wannan aikin. Shi kuma ba shi ce a so shi kan wannan aikin ba, shi ne ya aikata aikinsa ne don neman yarda Allah. To wannan zai zama kamar a cikinsa akwai kamar wani nau'i na makila. Qala, sai manzo Allah ce: tilka ajilu bushra almu'min, ai wannan ita ce magaggauciyar albishirin mu'mini. Tun kafin a je lahira Allah zai iya fara ma bushara kenan. Tun a duniya gashi Allah ya fara mai sa aikin ka ya karbu, to ina kuma a je lahira? Shine wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Amma kada ka aikata aikin dan neman yabon mutane. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adab wa lahum 'adabun alim. Wannan game da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa cewa wannan aya ta sauka akan waɗansu mutane da idan manzon Allah ya fita yaƙi sai su makare a gida su buya, su ki fita, sai an dawo daga yaƙi sai su wurin manzon Allah suna ta rantsuwa, suna ba da uzuri, suna ba da hanzari, ai ga abin da ya hana su fita, kuma su dinga so a dinga yaban su a cikin waɗanda za a yaba na kaza. Sai Allah ya ce manzon Allah, kar kai tsammanin masu irin wannan son yaban tare da ba su aikata abin da za a yabe su ba, wannan zai tseratar da su daga azaba a wajena, azabar su tana nan. Shine ba za su samu mafaza ba. Mafaza shine tsira da kuɓuta. Suna nan, wala hum azabun alim, suna da azaba mai radadi, domin ba su da wurin da zai tsallakar da su a gaban Allah subhanahu wataala. Kenan dan ka aikata aiki, ka ji an yaba aikin, ka ji daɗi, wannan ba laifi ba ne ba. A'a, ya mana cewa kullum za ka aikata aikin dan a dinga yaba, to shine kuskure. Ya zamto cewa ka ne kenan ka tara mutane a cikin aikin ka. Asali aiki ga nufata Allah subhanahu wataala, kakkai aikin mai bi talabil mahmada, dan neman yabo. In ka yi aka yi ba khairan, in ba a yaba ba shi ma mai khairan, in dai mahalicin halittar ya yaba ai shi kenan. Ko shi ne babban manufa, kai aikin mai Allah ya gode ma aikin. Aikin ka zama cikin wayanda Allah ke cewa sa'ayuhu mashkuran, aikin sa ya zama sa'ayi wanda ke abun gode wa Allah, ya gode masa. Kuma Allah ya gode wa aiki shi ne abin da ake buƙata, ba iya gode wa mutane ba. In mutanen sun gode, to wannan tilka ajilu bushral mu'min, wannan bushara kace magaggauciya tun a duniya. Rawahu Muslim. Ala hadithu sadis wa tis'un, hadisi na 96, alhattu ala birril walidain, kwadaitarwa a bisa bin iyaye. Ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Amr qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallah, yaddan Allah, fi ridal walidain, tana cikin yaddan iyaye guda biyu.
Duk wanda yake so ya sami yadda Allah, ma'ana cikar yadda Allah tana cikin mai kenan samun yardar iyaye. Ma'ana idan kana son da'a ka ga Allah, biyayyarka ga Allah ta zanto ta cika, sai ka haɗo ta da mai kyautatawa da biya da wato ainihin bin iyaye. Amma mutum ya zama da cewa ya kangare wa iyayensa kuma ya kama hanyar da'a, da'a za ta zanto menene kenan? Nafisa, tawayayya. Allah ta'ala ya yi umarni da abin iyaye: wa wasaina al-insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wa wahanan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai idan iyayen sun kasance wato ainihin kafirai ko mushrikai, shi ne ya ala ta'ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, sai ta wasahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Ka bi tafarkin wanda ya mai da al'amarin sa zuwa gare ni. A addini ba abin iyaye. Mahaifiyar ka za ta saka dinga yi wani abu ka tabbata shirka ne ko sabo ne, nan ba za ka mata da'a ba ko mahaifinka. Amma nagarta, ko cewa ta yi ita tana zuwa coci, ka ɗauko ta ka ajiye ta a bakin coci, ka kuma ka wuce masallaci, babu laifi sai ka yi. Kai ba cocin ka zo a babban mai ka kuma mata hanya ko a babban ka, haka malamai suka faɗa. Ko kuma ka ba ta abinci ta ci kuma ta ƙoshi, sannan ta tafi ina, tafi cocin, babu ruwanka. Amma za ka na mata addu'a Allah ya shirya da ita kafin ta rasu. Sannan za ka dinga mata nasiha idan akwai damar haka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya dinga yi wa mahaifin shi har Allah ya baka nasara a kanta. Domin shi ne ma hikima ta farko. Duk wani mai wayo da da'awa da fahimtar addini, ka fara ƙoƙarin kaiwa gida, ka je ka ga cewa mahaifinka yanzu yaya imaninsa da Allah, mahaifiyarka yaya imaninsa tsakaninta da Allah, sannan yaya addininta, tana ƙara samun kyautatuwar alaƙa da Ubangiji ko kuma yaya. Don wa'insu da yawan muna kuskure, sai ga mutum ya bar iyayensa sallah ba su iya ba, ya kuma iya sallah, ya yana karantar ma da yadda ake sallah, amma kuma ya bar aiki a gida. Wani zai koma gida ya bar gidansa, zikiri bai iya, bai koya wa ainihin iyayensa, musamman iyaye mata wanda suka taso, musamman kuma da suka ɗauki shekaru a baya, wanda dama ba wata makaranta isasshiya cikakkiya ba. To ba lallai sai an samu ka sa musu littafi, ta hanyar da baka ma kana koya musu. An tashi kaza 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 mai cewa kaza kaza, addu'a kaza, ki dinga yawaita yin zikiri kaza, yana jawo falala kaza, sannan kuma a dinga kiyaye zuwa wajen kaza, ko wani abu ya same ki, ki ce za ki je wajen wani kuka ko wani kaza, wannan kuskure ne, yana jawo kaza da kaza da kaza a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dinga koya mata abubuwa masu kyau na aƙida. Mahaifiyarka ce, ba zai taɓa faranta maka rai ba a ce an tashi alƙiyama tana can gidan kana can gidan, ba haka ba ne ba? Haka shi ma mahaifinka su ne sababin samuwa ka. Duk abin da ka zama a duniya, iyayen nan su ne sababin mai kasancewa ka haka. Wa sakatullah, fushin Allah, fi sakatul walidaini, yana cikin me? Yana cikin fushin iyaye. A kare da Tirmidhi, fushin su shine damuwarsu da bacin ransu a kanka, yana ja maka fushi da kuma wato ainihin bacin ran Allah madaukakin sarki. Ka kalli wato ainihin wannan mutum na Bani Isra'ila, wannan da wato ainihin mahaifiyarsa ta yi masa wato ainihin addu'a wajen ta zo neman sa. Jurayj, wani da gaske ba kisa ne za mu dawo ba, amma ka kalli tasirin yadda wato babarsa ta yi masa magana, ta zo kiransa yana sallah, zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, yana cewa ya Allah, sallah ta mahaifiya ta ci gaba da sallarsa. Ta ce Allah kai ya matar da shi sai ya haɗa shi da matsala daga fuskar mata. A ƙarshe ga shi wani ta yi ciki ta haihu, ta kuma ɗora masa laifin cewa shi ne mata wannan ciki. Kuma aka zo ya san ga abin da ya masa, kuma wannan addu'a ce. Addu'ar iyaye tana da tasiri matuƙa da gaske. Isa wani hadisin annabi ke cewa alwalid awsatu abwabil janna, iyaye su ne a tsakiyar ƙofar aljanna. In ka ga dama ka kiyaye wannan ƙofar, ka ga dama ka bai ka tozarta ta. Duk wanda yake wasa da iyayensa, wato zai rayuwa a asarance kuma a wulakance. Ko ka fi iyayenka ilimi, suna sama da kai. Ko ka fi iyayenka wato ainihin wadata, suna sama da kai. Ko ka fi iyayenka wadata, ko ka fi iyayenka lafiya, ko ka fi iyayenka kyau, ko me ka fi iyayenka, su ne suke a gaba da kai. Wannan muhimmin abu ne sosai da gaske. Da iyaye da ɗan uwa mata, kar ki ga cewa yanzu mahaifiyarki ta zama ba ta da kaza da sauransu, kina ganin ma kin fi ta girma ko kin fi ta kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Kullum ki ɗauka mahaifiyarki tana gaban ki a shekaru, Zama sanadiyar samuwar ki. Haka kai ma iyayen ka raina su saboda kana ganin kamar ka fi su ilimi, ka fi su wayewa, ka fi su gogewa. Duk wannan ya zo a ƙarƙashin haifar da kai da suka yi, sannan me wannan da abin ya same ka. Ka kiyaye, in ba ka ba abin zai ci gaba da maimaita kansa. Da abin da kai musu zai sake dawo maka kai ma tsakanin kai da 'ya'yanka. الحديث السابع والتسعون، حديثنا 97، سبل تنقية القلب، hanyoyin tsarkake zuciya. Ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ثلاث, waɗansu abubuwa guda uku, لا يغل عليهن قلب مسلم, ba a rufe, ba a kukumi, shine wancan din wato ainihin kalmar ta wala taj'al yadaka maghlulatan, wa qalat al-yahud yadullahi maghlula. ثلاث, وإن أبواب guda uku, لا يغل عليهن قلب مسلم, ba a rufe zuciyar musulmi gabarinsu ko a kansu. In dai musulmi ne na gaske, wa'annan abubuwa ba za a rasa su a cikin zuciyarsa ba. Ikhlasul amali lillah, tsarkake aiki ga Allah. In dai musulmi ne, kar a rasa shi da ikhlasi. Duk yadda zamani yake da ɓaci, ka kiyaye ikhlasi. Wa munasahatu wulati umuri, da kuma yin nasiha ga majibinta al'amura, shugabanni, kamar da makaranta a baya a cikin hadisin Tamim, haka ne ko? Yin nasiha ga shugabanni, addu'a gare su, yi musu addu'a la musu tawfiki, gaya musu wato shawarwari da nasihohi. Wa luzumu jama'atul muslimin, da kuma lazamtar jama'a musulmi. Musulmi in dai cikakke ne, baya tawaye da fanɗare wa jama'ar musulmi. Fa inna da'awatahum, domin addu'ar jama'ar musulmi, tuhidu min wara'ihim, tana kewayewa daga bayansu. Ma'ana ka lazamce su, ɗan uwanka musulmi da na baya, shine ma'ana tana kewaye su, da na baya da na gaba duka a haɗe shi, kamar da muka ji a hadisin wato ainihin a bayar da abinci da musulmi zai bayar ƙarami ya tattaro har wato ainihin kaza, da kuma wanda musulman da suka je yaƙi suka yi ganima, za a raba hau inda suke mai a nesa. Rawahu Tirmidhi wa Shafi'i wa ghayruhuma. الحديث الثامن والتسعون، حديثنا 98، قلة الكمال, ƙarancin cika, fil bashar, a cikin mutuntaka, wato dan adam da inda ya kai tare yake, bai cika 10 ba. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi bin Umar, Allah kare da gare su, kala ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaman nasu kal ibil mi'ati, kadai dai mutane kamar raƙuma ne guda 100, la takadu tajidu fiha rahilatan, ba za ka samu ba ka sami, ba za ka kusa ka samu wato ainihin taguwa ba a ciki. Abin nufi shine wato mafi yawancin mutane. Wannan hadisin ya nuna kamala. Akwai fassara kusan guda uku da aka wannan hadisin, to amma da duba da yanayin lokaci zan dan bashi, to amma bari in ga ko ɗaya ne mu faɗa ko biyu a ciki. Wannan hadisi yana nuna cewa mutane akwai ƙarancin kamala wato a cikin su. Hadisin yana nuna halayen mutane da kuma sassaɓawarsu, saɓawa ta fili, wato wajen ɗabbaka addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari da farko: innamal nasu kal ibil mi'a, mutane kamar raƙuma ne guda 100, la takadu tajidu fi rahilatan, ba za ka samu wato ba za ka kusa ka samu wato ainihin rahila. An ce rahila ita ce raƙuma wacce take ba namiji ba ko kuma mai kaya a kanta. Duk mafi yawanci marasa kaya ne. Abinda ake nufi kenan, mafi yawancin mutane kansu ɗaya, daidai suke, babu falala ga wani maɗaukaki a bisa wanda ya ɗaukaka, duk kusan kai kai ɗaya ake. Ba falala ga mai daraja akan wani, ba falala ga mai kuɗi akan talaka. Domin me? Duk tamkar raƙuma 100 ake. Wanda za a same shi ya ɗara ɗin bai taka kara ya karya bai da yawa. Wasu ka ce rahila ana nufin raƙumi wanda yake mai zaɓaɓɓen raƙumi, nagartaccen ingarma, wanda yake mai ƙarfi, wanda duk wata tafiya zai iya jure ta, duk wani kayan nauyi zai iya ɗauke shi. Da kuma wannan a cikin raƙuma sai ka samu raƙumi 100, 99 ba su samu wannan sifa ba sai ƙwaya ɗaya. To kaga kenan 99 su ne mai kenan duk siffan mutane. Wannan nuna cewa mutane kusan mafi yawancin su ɗaya ɗaya wa daidai ake.
Kamala ta bashariya ba kowa yake da ita ba, su da kanka fifi da kanka a bisa wani. Adadin su kaɗan ne, zaɓaɓɓen raƙumin sai zanto kaɗan ne. To wai mutane ma'abuta falala su suka fi ƙaranci a cikin mutane, kamar yadda raƙumi shi ma zaɓaɓɓen nan, wannan ingarman mai ɗaukar kaya, mai jure duk wata tafiya, kaɗan yake a cikin raƙuma. Duk mafi yawancin su ne ake kai ɗaya. Wanda suke ma'abota falalan su ne ɗan kaɗan kaɗan ɗin ne kaɗan ɗin raƙumin wanda yake annaji. Adadin su wato nujaba a cikin mutane ma'abota falala kaɗan ne, kamar yadda adadin shi ma wannan raƙumin ke kaɗan. Ko kuma ma'ana mutane suna da yawa, amma waɗanda Allah zai yarda da su ɗan kaɗan ne. Wannan ma'ana ta biyu kenan, shine innaman nasu kal ibil mi'a, mutane kamar raƙuma ne guda 100, la takadu tajidu fiha rahilatan, ba za ka kusa ka samu ingarmar raƙumi a cikin su ba. Ma'ana ga mutane za ka same su dankar, amma kafin ka samu yardajje wanda Allah yake so kuma yake san Allah yadda ya kamata, abin yana da wahala. Mafi yawancin duk ba na Allah ba ne ba. Shine qillatul kamala bil bashar kenan, ƙarancin samun mai kummalai ma'abota falala a cikin mutane. Mafi yawancin ba ma'abota falala ba ne. Shine mutane suna da yawa amma yardaddun kaɗan ne. Wa'anda ba yardaddun ba su suka fi yawa, su ne wanda ke tozarta farillan Allah, kuma su ne wanda sifofinsu suke wato kullum rashin bin abin da Allah yake so shi suke riga. Ko kuma ma'anar ta zama mai gudun duniya kuma mai cikakken gudun duniya, mai kwaɗayi a lahira kaɗan ne, kamar yadda raƙumi zaɓaɓɓe yake kaɗan a cikin raƙuma. Shine innaman nasu kal ibili almi'ati la takadu tajidu fiha rahilatin. Da kusan dai ma'ana za su na dawowa kan ana so a nuna cewa ma abota falalan su suka fi yawa ko kuma su suka fi karanci, su suka fi karanci. Kuma dama haka Allah ya faɗa, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Har kullum wato al-akthar al-aksariya su ne batattu. Aksariya duk sanda Allah ya faɗa aksariya, aksarun nasi ya ce ne ba su ne masu da'a ba. Aƙallun nasu su ne mai kenan masu da'a, kuma su ne masu wato ainihin biyayya. Daga mu tsaya akan wannan fassara, innaman nasu kal ibil mi'ati, kadai ne mutane kamar raƙuma ne guda 100, la takadu tajidu fiha rahilatin, ba za ka kusa ka samu mai ba in garman doki ba a cikin su. Ma'ana ba za ka samu ma'abocin falala ba, ma'abota falala ɗin kaɗan ne. Abin da ake nufi da ma'abota falala, ma'abota da'a, ma'abota neman aikata abin da Allah yake so. Mafi yawancin ba yardadun ba ne ba, ba kuma masu neman ko san yarda Allah ba ne subhanahu wataala. Wani ya nuna mana kenan akwai qillatul kamala a cikin mutane, haka ne ko? Muttafaqun alayhi. Al-hadithu tasi'u, hadisi na التاسع والتسعون, حديثنا 99, حديثنا ƙarshe kenan. Fadlul mu'mini akhir zaman, falalar da mu'mini zai same ta a ƙarshen zamani. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya'ti ala an-nas zamanun, wani zamani zai zo wa mutane, alqabid, a gyara wannan kafin din ba shadda ba ta fataha ce, alqabidu ala dinihi, mai yin danka a bisa addininsa, kalqabid ala aljamri, kamar mai yin danka ne a bisa ne a bisa garwashi. A wani lafazin kuma ala jamra, a bisa garwashin ne. Ma'ana idan zamani ya yi nisa, duniya ta cimma tashi, ta cimma karewa ko ta tasan karewa, duk wanda ya riko da imani zai dinga haɗuwa da tsanance-tsanance, zai dinga haɗuwa da musibu da rashin jin daɗi, kamar yadda wanda ya danki garwashi zai dinga fuskantar wato ainihin rashin jin daɗi da tsanani da raɗaɗi da ciwo. Wannan shine abin da zai faru. Da amma kuma me ladansa zai zanto ya yi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin gwargwadon musibarka, inna izamal jaza ma'a izamil bala. Hakika girman lada, girman sakamako yana da alaka da girman mai musiba, jarraba. Shi za annabi ya faɗa cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, mafi tsananin mutane a wajen fuskantar bala'i su ne annabawa. Thumma al'amsalu wal amsal, sannan wanda yake mai bin sa a falala, sai mai bin sa a falala, sai mai bin sa a falala.
Yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi, za a dinga jarraba mutum da bala'i a cikin addininsa gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi salaba, idan yana da tsauri a addini, zida fi bala'i, sai a ƙara ma bala'i, dinga ganin musibu ta fuskoki daban-daban, saboda tsananin riƙon da addini ci tsan ja masa yawaito mai jarraba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan hadisin yana yaban mumini a ƙarshen wannan zamani, a daidai wannan lokaci, tare da bala'in da jarrabawar, amma ya gine ya ƙi cika addinin nasa, yana riƙe da shi. Wannan shine hadisi na ƙarshe wanda rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi cikin wannan littafin albarka na Jawami'ul Akhbar na Sheikh Abdulrahman Sa'di. Sai khatima da ya rufe da ita, wa nas'alullahu husnul khatima. Yace tammat hadhihi risalatu, wannan sako, wannan risala ta cika, al-mustamilatu, wadda ta tattaro, ala 99 hadithan, a bisa hadisai 99. Kaga mara kenan, ɗari babu ɗaya, kuma adadin sunayen Allah ta'ala. Inna lillahi ta'ala 99 isman, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Yace min al-ahadith an-nabawiyyati, daga hadisai na annabi, al-jawami'i, masu tattaruwa, matattara, fi asna'il ulumi, fi asnafil ulumi, a cikin dangogi, a cikin wato ilmai daban-daban. An ci aljawami, abin da ke a dunkule, kamar da muka ji a cikin jami'ul du'a, kama Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina, irin su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, suna cikin jawami a addu'ance. To haka ma a ɓangaren da ayyukan duk wa'annan hadisan jawami ne. Shine fi asnabil ulum wal mawadi'in nafi'a, da kuma mawdu'ai masu amfanarwa, wal aqaid sahiha, da kuma aqidu ingantattu, wal akhlaq karima, da kuma ɗabi'o'i da halaye masu girma, wal fiqh, da kuma ɓangaren fiqh, wal adab, a gyara nan wawan ne mata kasara, wal adabi, da laduba, da ma ya mata kasara, ya ce wal adi a wal adab, da laduba, ladabi, ladabin kaza, yin kaza, yin kaza, wal islahati, da kuma hadisai na gyara, ashamila, wa'inda suke masu tattaro, masu shumuliya, wal fawaidi, da fa'idodi, al'ammati, masu gamewa. Gyara na yasa al'ain maftuha, da kuma wato ainihin fa'idodi masu gamewa, da fa'idodi masu da wato ainihin fa'idodi masu gamewa, ma'ana amma shamila. Alhamdulillah ta'ala, walillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Da cikin wannan littafi ya hada mu tattara mu a cikin ladan abin da muka faɗa kuma na kuskure, Allah ta'ala ya yafi mana, Allah ya amfani da abin da muka cikin shi da kuma albarkace mu da shi, ya sanya mu cikin masu aiki da abin da muka karanta muka sani, ya sanya mu cikin masu ikhlasi da taqwa a cikin abin da yake mun sani ko kuma mun hankalto daga Allah ko littafinsa ko kuma hadisan annabinsa, ma'aikinsa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام عليكم.